Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da kotun kolin ƙasar nan ta kori ƙarar da Atiku Abubakar da Peter Obi suka ɗaukaka gabanta da nufin haramtawa Bola Tinubu ci gaba da zama bisa kujerar shugabancin Najeriya. Jagaban ya yaba wa alƙalan kan ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da gaskiya a mahallinta ba tare da jin tsoro ko biyo masu makauniyar hamayya ba. Sai dai daga ɓangaren Wazirin Adamawar Atiku Abubakar ya ce daga yadda suka fara ganin salo da takon shari'ar ba su yi mamakin jin wannan hukunci ba. Kasancewar sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Cikin wani salo na rijiya ta ba da ruwa guga ya hana, dakarun tsaftar muhalli da ke sharar titunan birnin Kano sun koka bisa yadda aka riƙe musu albashi har na tsawon watanni 5, duk da umarnin da suka ce sun jiyo jagoran gwamnatin Abba Gida Gida ya bayar na a biya su haƙoƙinsu. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ke cewa rana ba ta ƙarya sai dai ɗiyar ya ta ji kunya. To da alama kamar yadda ranar ba ta ƙarya ba, haka ita ma ɗiyar ba ta ji kunyar ba. Magana ce ta zartar da hukuncin da kotun koli ta ayyana cewa za ta bayyana a wannan rana ta Alhamis kan karar da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour Peter Obi suka ɗaukaka, biyu bayan hukuncin da ya tabbatar da halaccin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya da kotun karɓar ƙorafin zaɓe ta zartar a watan Satumbar da ya gabata. Da yake bayyana hukuncin, jagoran tawagar alkalan bakwai da suka nazarci shari'ar, wato Justice John Okoro, ya bayyana matsayin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na zaɓaɓɓe kuma halittaccen shugaban Najeriya, biyo bayan ƙin amincewa da da'awar da aka yi akan cewa lallai sai ɗan takara ya samu kashi 25 cikin 100 na kuri'un birnin tarayya Abuja kafin ya kai ga samun mulkin ƙasa. Wanda a cewar alƙalan matuƙar ya samu wannan kaso na 25 ɗin a kaso 2 bisa 3 na jihohi 36 har da Abuja, dogaro da sashi na 134 da ke kunshe cikin dokar ƙasa, to babu shakka ya cancanci zama shugaba. Kazalika alƙalai bakwan sun rusa da'awar da ke cewa ba aika sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ta hanyar na'ura ba. Kasancewar gazawar na'urar, hakan baya nufin dakatar da tattara sakamakon zaɓe daga cibiyoyin da aka kada kuri'a. A batu mafi ɗaukar hankali akan wannan shari'a, wato maganar zargin Bola Tinubu da amfani da takardun bogi na jami'ar Chicago da ke Amurka kuwa, ra'ayin alƙalai bakwan ya haɗa akan cewa ba za su yi amfani da makararrun hujjoji ba. Kasancewar wa'adin da doka ta tanada na gabatar da waɗannan takardu a matsayin shaida ya riga ya wuce, wanda kuma amfani da su a matsayin hujja cikin ƙunshin shari'ar tamkar yi wa kundin tsarin mulki karan tsaye ne. Mai sauraro, ko ba a faɗa maka ba, ka san wannan hukunci na kotun koli dole ne ya daɗaɗa wa ahalin jam'iyyar APC da masu riƙe da madafun iko a gwamnatin. Ba a ma magana ta jagaban da ke more daɗin kujera mafi maiƙo a ƙasar baki ɗaya, domin jim kaɗan bayan zartar da wancan hukunci ya fitar da ƙunshin wani saƙo da ke jinjinawa tawagar alƙalan da suka tabbatar da gaskiya a mahallinta, ba tare da jin tsoro ko kuma alfarma ballantana biye wa masu makauniyar hamayya wajen ƙasar dokokin ƙasar ba. Abdulaziz Abdulaziz da ke taimakawa shugaba Tinubu a kafafen yada labarai ya yi mana ƙarin haske kan wannan saƙo na jagaban.
Wannan abu ne da shi shugaban ƙasa ya nuna cewa ya faranta masa rai ƙwarai da gaske, wannan amincewa da yarda da kuma gamsuwa da cewa kotu za ta yi bi abin da yake shine na gaskiya, za ta kuma bi shari'a akan abin da ya dace. Hakan ne ya faru. Shi dama hakan ya sa rai cewa kotunan nan ba za su rudu da rudanin 'yan adawa ko kuma ƙoƙarin da aka yi ta yi na a tirsasa su ko a ba su tsoro ko a musu barazana su yi hukunci wanda ba ya dace da shari'a ba. To alhamdulillahi, hukunci ya yi yanda ake so, Kuma shugaban ƙasa ya bayyana aniyarsa ta zage damtse domin ganin cewa ya yi aiki tukuru don tabbatar da cewa mutanen 'yan Najeriya da suka zaɓe shi da ma waɗanda ba su zaɓe shi ba sun yi hamdala, sun ji daɗi, sun kuma yi farin ciki da mulkinsa, a canza akalar yadda ƙasar nan take tafiya tare kuma da kawo ci gaba mai ɗorewa. Hakan nan ya yi godiya matuƙa ga dukkanin magoya bayansa da kuma waɗanda suka tsaya tsayin daka tun daga lokacin kamfen, suka ci gaba da goya masa baya, suka ci gaba da nuna goyon baya ga gwamnatinsa har ya zuwa wannan lokaci. Kuma ya ƙara fito da cewa gaskiya ɗaya ce, kuma kamar yadda Hausawa suke cewa daga ƙinta sai ɓata. Domin kamar yadda aka sani, a watan Satumba 6 ga wata kotun ƙarar zaɓen shugaban ƙasa ta ba da nata hukuncin, wanda ita ma a wannan mataki dukkanin alƙalai kansu ya haɗu akan cewa su masu ƙara 'yan adawa sun gaza gamsar da su cewa wannan zaɓe ba sahihi ba ne, ko kuma a shi shugaban ƙasa bai cancanci ya tsaya zaɓe ba. To wannan abu ne da yake ƙara tabbatarwa da cewa duka hayaniya da ake yi a midiya ko kuma a wasu wurare na a gari ba abu ba ne wanda yake mai hujja kuma akan gaskiya, hira ce kawai da kuma ƙoƙarin a ruɗi jama'a. To amma alhamdulillahi ga shi kotu wanda a wannan mataki kusan ba a taɓa samun irin wannan ba, a ce alƙalan babban kotun ƙasa babu ko ɗaya da ya yi tunanin cewa wannan watakila su 'yan adawa suna da hujja. Dukkansu su bakwai sun haɗa akan cewa wannan shari'ar tasu ɓata lokacin kotu ne, kuma babu hujja, babu makama. Ko ƙoƙarin da su 'yan jam'iyyar adawa, musamman jam'iyyar PDP, suka yi na su yi ƙoƙarin kawo wasu takardu wanda suke zaton cewa wai shi shugaban ƙasa ko bai halarci jami'a ba, ko kuma ya bawa hukumar zaɓe takardar bogi ta shaidar gama jami'a ɗin, ta kotu ta yi watsi da wannan aniya tasu, domin kuwa kamar yadda aka sani a shari'ar zaɓe bayan da za a yi a kawo sabuwar hujja a kotun gaba bayan kotun baya ta riga ta yanke hukunci.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan da ke a matsayin babban mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kafafen yada labarai. Ahalin jam'iyyar APC irin su Honorable Yusuf Babangida ma ba a bar sa a baya ba wajen bayyana jin daɗin yadda wannan nasara ta tabbata a gare su. Musamman ma da suke hasashen wannan hukunci alamu ne na samun nasara a shari'ar kujerar gwamnan jihar Kano da suke kalubalantar Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP.
Sakon farin ciki na ga Alhaji Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma ɗaukacin 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bisa wannan nasara da Allah ya bamu a kotun koli. Allah ya bamu nasara a filin zaɓe, ya bamu nasara a kotun ƙarar zaɓe, gashi yau Ubangiji ya bamu nasara a kotun daga ke sai Allah ya isa ta harkar zaɓen shugaban ƙasa. Don haka maganar zaɓen shugaban ƙasa an gama da ita ƙurunƙus, sai dai kuma a tara shekara ta 2027, wanda a shekara ta 2027 ma da yardar Allah muna jam'iyyar APC kyakkyawan fatan cewa yanda muka kama mulki a 2015 za mu shafe fiye da shekara 100 muna mulkin Najeriya. Ina amfani da wannan dama don kira ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC musamman na jihar Kano da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Kano da mu sake zage damtse bisa yin addu'o'in samun nasara ga Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo akan wannan ɗaukaka ƙara da masu kayan gwari suka yi akan shari'ar gwamnatin jihar Kano da muka yi nasara. Kuma ina sake jawo hankalin al'ummar jihar Kano musamman masu dukiyoyi da kadarori waɗanda wannan gwamnati ta zalunta ta rushe musu. Na ga wannan gwamnati ta fitar da sanarwa tana neman ɗan kwangilar da zai zo ya gina mata filin idi saboda raina kotu. Domin kotu ta riga ta hukunci ta ce ta mayar wa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Kaga kenan duk mai dukiya a jihar Kano ba shi da wata mafita illa ya ci gaba da addu'ar Allah ya tabbatar da Nasir Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, domin shine da zarar ya zo zai dawo da al'ummar jihar Kano haƙƙunansu.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, tsohon wakilin karamar hukumar Gwale a Majalisar Dokokin Kano. Sai dai kamar yadda watakila wasunku suka sani, tun gabanin wannan hukunci sai da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour wato Peter Obi ya bayyana fargaba kan yadda ɓangaren masu mulki ke ƙoƙarin karkatar da gaskiya. Sai dai har kawo wannan lokaci da muke tsaka da haɗa wannan shiri ba mu ji matsayarsa kan wannan hukunci ba. Amma dai a hannu guda mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Matsayin Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa da ke magana da yawun wazirin ya ce ba su yi mamakin jin wannan hukunci ba, domin kuwa tun daga lokacin da salo da takun shari'a ke tafiya suka san cewa za a rina.
Ina mai tabbatar maka wannan hukunci kusan bai zo mana da ba zato ba, domin dama abubuwa ne waɗanda kullum ake zarge-zarge musamman ga ɓangaren shari'ar Najeriya, inda za a ga cewa ɓangare ne wanda yake ɗan yin rauni ta wajen tabbatar da cewa ya tsaya da kafarsa tare da kwato hakki ga waɗanda musamman suke da ƙorafe-ƙorafe, musamman ga wannan batu na zaɓe. Domin ka kalla abin da ma ya fi komai ɗaukar hankali a wannan zama na shari'ar kotun koli shine batun shi wancan takardu da muka samu daga wato jami'ar da shi Bola Ahmed Tinubu ke kirari ya halatta ta Chicago, da suka tabbatar cewa tare da yin Allah wadai tare da nesanta kansu ga takardar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mika hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Sai gashi ita kotun koli ta ba da wasu hujjojinta wanda suke ganin cewa a yanzu ba za ta iya karɓar wato wannan sabon shaida ba, da sauran batutuwa musamman waɗanda a ƙasar Amurka aka taɓa wato tsayar da shi account ɗin shugaba Bola Tinubu wanda ake zargin cewa an yi harkar hada-hadar miyagun ƙwayoyi a ciki da sauransu, wanda duk ita kotu ta haɗa su gaba ɗaya ta watsi, wato suke mishi kallon hujja ce mara ƙarfi wanda za su iya sauke zaɓe. Da batun aika sako da ita hukumar zaɓe ta alƙawari ga al'ummar ƙasa bayan biliyoyin kuɗi da aka kashe wajen tabbatar da to an yi gyaran dokokin zaɓe, wannan batu na rashin ɗora wato sakamakon zaɓen a ranar zaɓe wanda za ka yi tunawa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta gaza tare da yi wa al'ummar ƙasa bayani. Har yanzu da nake maka magana akwai sakamako da dama kusan akwatuna sama da 10,000 a faɗin wannan ƙasa wanda har yanzu da nake maka magana ba a ɗora su akan wannan sakamako ba, inda kotu take ganin cewa wannan ba wata hujja bace da za ta iya tsayar da ko kuma wato soke wannan zaɓe. To wannan batutuwa ne wanda muke haskawa tare da ganin cewa babbar barazana ce ga wato ɓangaren demokradiyyar wannan ƙasa, domin shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar dukkanin wannan ƙoƙari da yake ƙoƙari ne da yake ganin cewa wannan ce kaɗai hanyar da zaka bi bisa doka da zaka nuna shin gamsuwarka ga zaɓe, kuma hanya ce wanda demokradiyya ta bashi dama wanda za a daɗe ana alfahari da irin waɗannan ƙoƙari nashi wajen tabbatar da cewa an nuna kurakurai musamman ɓangaren zaɓuɓɓukan wannan ƙasa kuma an yi aiki da su wajen gyara su.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mai magana da yawun tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Atiku Abubakar. Wannan hukuncin kotun koli dai shine ƙurin kus kasancewarsa matakin ƙarshe kan dukkanin wata shari'a ko ƙara da ake shigarwa gaban kotunan ƙasar nan, kamar yadda yake kunshe cikin kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda hakan kai tsaye ke tabbatar da matsayin Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sai ya shafe shekaru 4 bisa kujerar shugabancin Najeriya. Najeriya da tsawon lokaci ke fama da tarin matsaloli da suka shafi tsaro da cin hanci da rashawa da rashin aikin yi. Ga kuma uwa uba tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar a kullum ke ci gaba da tsunduma. Har ma dai masana na danganta hakan da hawa farashin da dalar Amurka ke yi babu ƙaƙƙautawa. Wanda a ganin tsohon shugaban majalisar ƙaramar hukumar Kazaure Honorable Saleh Hayataki, ba kowane ɓangare farashin dalar ke da tasiri ba, musamman ma a batu na tsadar kayan abinci.
Ita dala ana amfani da ita kayan da ake shigowa da su cikin ƙasa, saboda haka ba ake shigo mana da gero, ba ake shigo da dawa Najeriya, ba ake shigo da masara Najeriya, yanzu shinkafa ba ake shigowa da ita, kuma yau ake shigo da rogo, ya kuwa ma ta tsada saboda dala ce ta aka ta rasa, ba ita bace ba kawai haka ce ta akwai wani asusu na budget da ake sa a budget kullum duk sun aka halicci Najeriya, akwai shi a local government a ƙarƙashin ma'aikatar gona, akwai shi a state a ƙarƙashin ma'aikatar gona, akwai shi a federal government, amma ita federal government na sai shi ne kuɗi ne ake zubawa duk shekarar duniya ake sawa a budget, shi kina ajiye, saboda da zaran an kaka ta yi kenan gwamnati ta je ta baje kayan ta sa skeli a kasuwa ta saya da daraja ma wurin talakawan a lokacin ta saya ta je ta jibge a cikin suttuka. Saboda haka shi ma lokacin ta je ta saya ta sa a suttuka kamar da federal government ke sai. Dama an yi shi ne wannan tsarin mulki ya shi ne saboda irin wannan ranar yan kasuwa sun fara gallaza mutane, sai gwamnati ta fito da nata arha, tunda dama ita ba riba take nema ba, jama'a take wa aiki. Saboda haka daga nan shikenan sai ta riƙa sai da arha. Saboda haka na gwamnati shi yan kasuwa su sa ido na ba mai zuwa wurin su ga mai arha dole su biyo farashin gwamnati ko kuma nasu su lalace. To amma da yake da shi shugabannin Najeriya da duk wanda aka tura wakilai duk ba su ma aikin ba, kuma ta kansu suke yi, ba ta jama'a suke ba, ba ta talakawa suke ba, ba ruwan wani talaka da shi, kawai harka ce ta zama business kawai as usual, duk wanda zai zo ga ma ƙarya yake. Saboda haka ita ce magana. Ita kuma gwamnati yanzu nake so fara gama nake kira gare ta ba ICPC dama, wannan hukuma ta mai tabbatar da yin abu bisa ka'ida, ta bi lokacin gaman 777 za a je za su ga wannan kuɗin a ƙarƙashin agriculture, kuma ba a sai su tambaye su me yasa ba ku sai. Saboda haka shikenan a ba su dama yanzu a riƙa siya zama dole, duk wanda bai siya ba ka gani wannan laifi ne ma. Saboda haka a nan gurin za su kama shi daga kuɗin an zuwa ba a yi amfani da su ba, ko kuma an yi amfani da su hanya ba daidai ba. Haka sai gama ma ita ma ICPC ta sa musu ido kawai shikenan ita in aka yi haka. Saboda haka da kawai da gwamnati ta shigo cikin harkar wannan shikenan fa magana ta kare. Zancen wani abinci ya fi ƙarfin talaka wallahi babu abinci zai za a samu dama ya arha kuma talaka ya siya yadda yake so.
Honorable Saleh Hayataki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure a jihar Jigawa. Amma ga dukkanin wanda ke ji da ganin yadda rayuwa a ƙasar nan ke tafiya ta fuskar zamantakewa da tattalin arziki, ya san akwai fargaba kan makomar al'ummar ƙasar matuƙar ba yi wa tafkar hanci ba, wanda a ganin masana kan zamantakewar rayuwa irin su Farfesa Sani Lawan Malumfashi, akwai tarin hanyoyi da dabarun da idan aka yi amfani da su tsakanin shugabanni da al'umma, babu ko shakka za a iya samun sauƙi cikin ƙuncin rayuwar da ake ciki.
Makomar rayuwar al'umma a cikin wannan yanayi na tsanani tana cikin ban tausayi da rashin tabbas da ma kuma rashin makoman ma gaba ɗaya, domin yanayi ne da ake kira materialism. Komai kuɗi, abincinka kuɗinka, suturarka kuɗi, makwanci kuɗi, lafiyarka da ta 'ya'yanka kuɗi, tsaro kuɗi. Sannan buƙatar al'umma ta fi ƙarfin abin da ke cikin aljihunsu. Dangantaka tsakanin al'umma ta ƙaurace, taimako tsakanin al'umma ya ragu, taimako daga wajen gwamnati babu shi, jin ƙai da tausayawa sun kauce, mutane sun shiga yanayi na ruɗu. Ga kai kana cikin al'umma amma kai kaɗai ne, domin abin da ya shafe ka kai kaɗai ya shafa, ba ruwan kowa da shi. Wannan shi ake kira individualism, individualistic culture, culture ta individualism. Ga ka cikin al'umma kai kaɗai ne, in rashin lafiya ne kai ta shafa, idan durƙushe kasuwanci ne kai ta shafa, ba ruwan kowa. Idan rashin aikin yi ne ya tsaya a kanka, kai ta shafa, babu ruwan kowa. Duk abin da ya faɗo kai ya shafa, babu ruwan al'umma. Kuma rayuwa a cikin wannan yanayin ba ta da tabbas, kuma ba inda za ta je. Dole al'umma su nemo kansu mafita, kuma mafitan nan ta hanya guda biyu ce. Na farko, a jimlance yanayi na dangantaka ta dangi da yanayi na dangantaka ta cikin unguwanni da ƙauyuka da taimakon juna dole sai ya dawo. Sannan na biyu, gwamnati ita take da haƙƙi ta sama wa mutane natsuwa, ita take da haƙƙi ta sama wa mutane tsaro, ita take da haƙƙi ta sama wa mutane abinci cikin sauƙi, ita take da haƙƙi ta ƙirƙiri yanayi da mutane za su yi kasuwanci masu sha'awar kasuwanci, za su yi masana'antu masu sha'awar masana'antu, za su nemi ilimi masu sha'awar neman ilimi, za su yi noma masu sha'awar noma, za su yi sufuri masu sha'awar sufuri cikin sauƙi ba tare da fargaba da firgici ba. Gwamnati dole ta ƙirƙiri wannan yanayin. Gwamnati dole ta samar da yanayi da zai rage raɗaɗi da talauci tsakanin al'umma. Gwamnati dole ta ƙirƙiri yanayi da zai samar da tsaro a tsakanin al'umma domin rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi inganci.
Wannan falsafa ta Farfesa Sani Lawan Malumfashi na zuwa ne a gabar da shi ma Alhaji Garba Kuciya ya zo ɗauke da wani sako na gyara kayanka akan mutanen da ke da hannu wajen jefa al'umma cikin kuncin rayuwa da gangan, duk da cewa mutanen ne suka yi uwa da makarbiya wajen kai shi matsayin da yake kai.
A wayi gari a ce wutan NEPA, duk ɗan majalisar tarayya ko sanata ba wanda za ka ji ya je majalisa ya ce yaya za a yi a gyara wutan NEPA a Najeriya domin 'ya'yan mutane su samu sauƙin rayuwa. NEPA nan ita kaɗai in aka inganta ta, wallahi sai ka nemi ɗan daba ka rasa, domin kamfanoninmu na da za su dawo, za a yi sababbi, mutuƙar gwamnatin tarayya ta yi direction ɗin a yaka.
Amma waɗannan wakilai da kake magana a kansu, baka gani ku ne kuke zaɓar su da hannunku?
Eto gaskiya ne, don mutanen na yanzu musamman matasanmu su kuma ba su san kansu ba. Idan ɗan majalisar ya zo, kwaɗayinsu kawai su zo ya ba da 'yar 2,000 ko biyar biyar, maimakon su gaya masa ga buƙatar su tun ma daga lokacin yaƙin neman zaɓe. Kaga mu ƙungiyarmu a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, Sha'aban Sharaɗa ya yi kiran mu, mun zauna. Shi kansa Gawuna na kusa da shi sun kirawo mu mun zauna, domin ƙungiya ce wadda local government 44, a inda ba mu da executive kawai local government biyar. Kowace local government muna da executive na local government.
Amma ku a karan kanku wace rawa kuke takawa gurin ganin al'umma sun fita daga wannan halin da kake shaidawa?
Wannan ƙadami shine 'yan majalisunmu na tarayya da sanatoci su fito su nuna wa gwamnatin tarayya suna buƙata a inganta wutan NEPA domin 'ya'yan mutane su samu zama lafiya. Ya fi ka zo ka ba su ɗan wani abu, da kansu za su iya biya wa kansu karatu, za su samu 'yan kwatarsu su gina su yi aure su zauna lafiya.
Alhaji Garba Haruna Kuciya garin iya kenan daga mazaɓar Bacirawa a yankin ƙaramar hukumar Ungogo. Wani ɓangare da shi ma al'umma ke kokawa shine batun kiwon lafiya duk da mahimmancin lafiyar ga rayuwa. Bangaren da ke a matsayin wani babban nauyi da ya rata a wuyan shugabannin al'ummar, wanda ganin halin da fannin ya samu kai nema watakila ya sanya wasu cikin wakilai suka yi hoɓasa wajen ɗaukar nauyin duba marasa lafiya tare da basu magani kyauta. Kasancewar daga ƙaramar hukumar Tarauni an jiyo wakilin yankin a majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Kabir Ɗahir ADS, Ya bi sahun ɗan uwansa na tarayya Honorable Muntar Umar Yarima. Honorable Sadiq Ahmad Shugaba Tarauni shine wakilin ADS yayin gangamin wannan tallafi na kula da lafiyar al'ummar yankin.
Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bada wannan dama wanda za a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da abin da ya shafi lafiya. Wannan magunguna da wannan mai girma ɗan majalisa Honorable Kabiru Dahiru Suleiman ADS ya koya, ya kuma ƙaddamar, ya kuma yake aiwatarwa, kamar yadda suka haɗi tare da shi da ɗan uwansa yayansa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Injiniya Muktar Umar Yarima, domin ci gaba da taimaka al'ummar wannan ƙaramar hukuma wajen ba su lafiya da magunguna da kula da lafiyarsu. Hakika wannan abu zai taimaka matuƙa, kamar yadda na zo na gani gashi al'umma suna ta tururuwa suna karɓar magunguna ana gwada su. To lallai wannan babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka musu da alkai, kuma Ubangiji Allah ya riko da hannunsu, Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya dore. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mana yawan waɗanda za su koyi da wannan abubuwa na alkhairi domin samar da lafiya da kwanciyar hankali da kulawa ƙaramar hukumar Tarauni gaba.
Honorable Sadiq Ahmad Shugaba kenan, wakilin Honorable Kabir Dahir ADS, ɗan majalisar Tarauni a zauren majalisar dokokin Kano. Shi kuwa ɗan majalisar Warawa kuma shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Labaran Abdul Madari, ya ce nasarar da yake ci gaba da samu akan masu ƙoƙarin bayansa a siyasance tamkar ƙaimi hakan ke ƙara masa wajen ɗorawa ga kyakkyawan wakilci da yake wa mutan yankin, kamar yadda saƙon lidan ke fita ta bakin SA Sale Kala Kawo.
A madadin shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdu Madari, shi da iyalansa da 'yan uwa makusanta da kuma magoya bayansa na karamar hukumar Warawa da na jihar Kano, ya ce yana yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma yana godewa magoya baya da masoya waɗanda suka kai ruwa, suka kai gwauro, suka kai mari gurin taya shi addu'a da fatan nasara a wannan ƙara da ake ciki. Kuma alhamdulillah, yau kotu ta yi hukunci bayan hukunci, har ta ci tara ta naira 200,000 ga ɓata masa lokaci da aka yi na hana shi zuwa ya gabatar da ayyukan al'ummar karamar hukumar Warawar da suka zaɓe shi. Duk inda mai girma shugaban marasa rinjaye ya sa kafa, nasara ce take biye da shi, domin mutum ne wanda i zauna da kowa lafiya bayan rabuwa da mahaifiya da iyayensa, yana zaune da su lafiya. Wannan abun mu bai zame mana abun mamaki ba, muna ƙarfafa masa gwiwa. Sannan mai girma shugaban marasa rinjaye ya ce a gaya wa al'ummar karamar hukumar Warawa yanzu a ci gaba da gabatar da ayyukan alkhairi kamar yadda aka saba, kamar yadda suke faɗa cewa ba su yi zaɓen tunin dare ba a karamar hukumar Warawa, kuma ba su yi zaɓen tumun daren ba. Yanzu ne za a ga abubuwa na alkhairi suna ɓaɓɓagowa ƙarƙashin jagorancinsa. Su mu da muke a matsayin magoya baya muna sake taya al'ummar karamar hukumar Warawa murna wurin kasancewa da barin musu wakilinsu wanda ike jibantar lamarinsa a koda yaushe, yake shiga da fita wurin ganin ya faranta wa al'ummar karamar hukumar Warawa.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a Kanon Dabo. Bari mu karkare shirin da batun tsaftar muhalli a birnin Kano. Bangare kenan mai ɗauke da dakarun tsaftar da ke kula da sharar tituna. Da wannan yanayi da ake ciki suke kukan gwamnatin Kano ta riƙe musu haƙƙin da ake basu na naira 10,000 kowanne wata har tsawon watanni 5. Har ma dai a cewar Abdullahi Umar Ɗorayi, suna da labarin umarnin da jagoran gwamnatin Abba Gida Gida ya bayar na a basu haƙoƙinsu. Sai dai fa ya ce har zuwa wannan lokaci shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa.
Muna da sanarwa cewa mai girma gwamna ya fitar da kuɗi cewar za a bamu na biyan bashin wata 4 zuwa 5, to amma har yanzu ba a bamu ko cika ba, kuma ma'aikatanmu suna fitowa daidai gwargwado suna yin aiki. Shine muke korafi ga mai girma gwamna ya ji kokenmu, idan bai sani ba, tunda ya ce ya fitar da wannan kuɗin, to ya sani har yanzu kuɗi ba su zo hannun ma'aikata ba.
Kuɗin amma da kuke kukan an riƙe muku, a wannan sabuwar gwamnati ce ta Abba ko kuma ta APC da ta gabata?
A zahirin gaskiya, ita sabuwar gwamnati tun da ta zo bata taɓa bamu kuɗi ba dama kwata-kwata, sannan muna jira dai a abin nan ɗin.
Bashin na baya ne ko kuma haɗuwa da na yanzu da kuma na tsohuwar gwamnati?
A sun ce iyaka zuwansu za su biya mu.
Kuna bi a baya kenan?
A sosai ma kuwa.
Na wata nawa kuke biya baya?
Dan a baya muna bin Cape Gate kuɗi, sannan muna bin gwamnatin Ganduje gab da za ta tafi wajen wata ita kuma 2 ne zuwa 3 ina ji. To ita ma gwamnati ta ce ta fitar da kuɗi ta ba ɗan zago, to shi kuma ɗan zago har yanzu kullum sai mu ji shi a rediyo yana cewa za a bayar, za a bayar, amma har yanzu dai ba a bamu ba gaskiya.
Kun bincika kun ji dalilin da yasa har yanzu ba a kai ga biyan
Gaskiya dai mun bi iya bi duk abin da za mu mun yi, amma kuma dai har yanzu ba mu cimma gaci ba.
To ko daga ɓangaren naku ne kuka dakatar da aikin shara a tituna?
A gaskiya ana fita aiki daidai gwargwado, duk wanda yake fita zai san cewar ana aiki a garin nan, amma kuma har yanzu dai ba labari.
Ita gwamnatin ta san kuna ci gaba da gudanar da aikin?
Tabbas ta sani, amma wannan dai yamdin shi nake tunanin matsalar dai daga gare shi take.
Nawa ake biyan ku duk wata?
10,000 ne ake biya.
Kuma kullum kuke fitowa ku shara?
Kullum sai ka fito, Lahadi ce kawai ba za ka fito aiki ba.
Abdullahi Umar Ɗorayi kenan, guda cikin dakarun tsaftar muhalli da ke share titunan birnin Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.